أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu tashi wa man aqabahu binarihi akhrajahu minha bi imanihi wa adkalahu jannatahu. Malam mai littafin Risala ya ce, wa man aqabahu binarihi, duk wanda yayi masa uquba da wutarsa, akhrajahu minha bi imanihi, zai fitar da shi daga cikin wutar a dalilin imaninsa, wa adkalahu jannatahu, kuma zai shigar da shi aljanna. Musulmi mai saɓon Allah, ita wutan nan akwai wanda zai iya shigarta gwargwadon ƙiftawar ido, akwai wanda zai zauna a cikinta awa ɗaya, akwai wanda zai zauna a cikinta kwana ɗaya, akwai wanda zai zauna a cikinta gwargwadon sati ɗaya, akwai wanda zai zauna a cikinta gwargwadon wata ɗaya, akwai wanda zai zauna a cikinta gwargwadon shekara ɗaya, akwai wanda zai zauna a cikinta gwargwadon shekara 1000, akwai wanda zai zauna a cikinta gwargwadon shekara 7,000. Malamai suka ce to fa in dai mutum ya haura 7,000 to sai illa ma sha Allahu. Allah ka tsare mu daga shiga cikinta ko da gwargwadon ƙiftawar ido ɗin ne. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yarahu. Allah ya ce duk wanda ya aiki misƙala zarratin, nauyin misalin ƙwayar zarra, kairan na alkhairi, yarahu, zai gan shi. Malamai sun yi aƙawal, zantuka da yawa akan ƙwayar zarra, amma zance mafi inganci, lokacin da ka shiga ɗaki mai duhu, sai ya zamto ta windo hasken da ya shigo na rana ko kuma ɓulin ƙusa, za ka ga wasu abu ‘ya'ya-‘ya'ya suna yawo, to wannan shi ne ƙwayar zarra. To Allah ya ce duk wanda ya yi aiki kwatankwacin ƙwayar zarra na alkhairi zai gan shi. Haka kuma wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu, wanda ya yi aiki daidai misalin ƙwayar zarra na sharri, to shi ma fa zai gan shi. Gobe alƙiyama wani littafi ne da Allah yake cewa la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahadan. La yugadiru sagiratan, wannan littafin baya barin ƙanƙanin aiki, wala kabiratan, wala babban aiki, illa ahsaha, face sai ya kiyaye, ma'ana littafin sai ya zo da shi. Kuma wa wajadu, sun samu, ma amilu, abin da suka aikata, hadiran, gashi a halarci a gabansu. Wa ya kharuju minha bi shafa'ati nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam man shafa'a lahu min ahli al-kaba'ir min ummatihi. Man shafa'a lahu, duk wanda ceto ya yiwu a gare shi, min ahalil kaba'iri, daga masu aikata miyagun ayyuka, kaba'ira, manyan laifuka, min ummatihi, in dai daga al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam ne, to ya kharuju, zai fita, minha, Daga cikin wutar bi shafa'ati nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai mutum yana aikata kaba'ira, yana aikata kaba'ira, miyagun ayyuka, manyan laifuka, sannan ya je ya shiga cikin wuta, dan akwai wanda zai shiga wuta, akwai wanda Ubangiji yana iya yafe masa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Akwai wanda zai aikata kaba'iran, amma saboda luɗufi na Ubangiji sai a yafe masa. To wanda kuma ba a yafe masa ba, aka kama shi da laifin, aka shigar da shi cikin wutar jahannama, to zai fita ne da ceton Manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa: "Shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati atarawnaha lil muttaqina innama hiya lil muslimina al mutalawwisin." Shi wannan ceton gobe alkiyama, manzanni Allah zai ba su ceto, annabawa Allah zai ba su ceto, shuhada'u Allah zai ba su ceto, salihai Allah zai ba su ceto, sahabbai, muminai, waliyai, duka Allah zai ba su ceto. Kowa gwargwadon matsayinsa a wajen Ubangiji, gwargwadon ceton da za a ba shi. To amma dai duk wanda ya shiga cikin wutar jahannama, in dai ka ga mutum ne musulmi kuma yana cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai fita ne saboda matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anna Allah subhanahu qad khalaqal jannata fa a'addaha dara khuludin. Wa anna Allah, lalle Allah subhanahu tsarkakakken sarki, qad khalaqal jannata, haƙiƙa ya halicci aljanna, fa a'addaha, sai ya tanade ta, dara khuludin, gidan dawwama, li auliya'ihi, ga masoyansa. Ɗan aljanna, talakan ɗan aljanna, faɗin gidansa ya fi sama da ƙasa. Saboda haka Allah tsarkakakken sarki ya halicci aljanna ne ya tanade ta gidan dawwama, amma fa li'auliya'ihi, ga waliyai masoyansa. Wa akramahum fiha, Ubangiji ya yi musu karamci, fiha, a cikin aljanna, bin nazari ila wajhihil karimi, da kallo zuwa ga zatinsa mai girma. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Shine kuma lillazina ahsanul husna wa ziyada, ziyadan nan alhusna aljanna, ziyada ganin Ubangiji. Sannan shi ma ganin Ubangiji kowa da irin gwargwadon, a ‘yan aljannan ma gwargwadon matsayinsa. Wani zai ga Ubangiji a kulli yaumin, gwargwadon kulli yaumin 24 hours. Wani zai ga Ubangiji gwargwadon kwana 3, wani duk awa 1 zai iya ganin Ubangiji, wani kuma fa zai gan shi a wata, wani zai gan shi a shekara. Haka gwargwadon ayyuka, gwargwadon matsayi, gwargwadon ganin Ubangiji. Shi kuma ganin Ubangiji ya fi aljanna daɗi. Idan ka ga Ubangiji, sai ka manta da wani abu mai suna aljanna. Sannan kuma haka nan a zaman aljanna akwai ziyarori, akwai ziyara ta al'ummun annabawa zuwa ga annabawa. Annabawa za su ziyarci al'ummunsu, al'ummun za su ziyarci annabawa. Sannan kuma akwai ziyara ta Ubangiji Za a taru a ziyarci Ubangiji, Ubangiji zai ziyarci al'ummar da take cikin aljanna. Sannan malamai idan ka tattara su gaba ɗaya, bayin Allah waliyai salihai da su da muridansu, malaman Alƙur'ani da almajiransu, haka akwai ran da su ɗaliban su almajiran su muridan za su ziyarci shehinansu, akwai ranar da kuma shehinan za su ziyarci yawwa muridansu. To haka abin yake gudana. An ƙaddara zaman aljanna gwargwadon zaman sati guda. Eh, haka kamar zaman sati guda. Ranar da muridai za su ziyarci shehinansu ɗaya, ranar da shehinai za su ziyarci muridansu, ranar da annabawa za su ziyarci al'ummunsu, al'ummu ranar da su ma za su ziyarci annabawa. Kaga an samu rana huɗu. Eh? To haka dai abin yake tafiya har a je ranar da za a ziyarci Ubangiji. In an yi wannan an riga da an ƙare. Haka gwargwadon sati guda aka shirya abu. Wahiyar lati, ita ce wannan wanda a habaɗa minha Adama nabiyahu wa khalifatahu ila ardihi. Malam ya ce mana maganar aljannan nan, wahiya ita ce allati wannan wanda a habaɗa minha Adama, aka saukar da Annabi Adamu nabiyahu annabinsa wa khalifatahu ila ardihi, kalifarsa zuwa bayan ƙasa. Lokacin da ya halittu banul jan, Ubangiji kenan, da ya halittun nan sai suka zama ba da ɓarnar zubar da jini, ba su da aiki. Sai Allah ya halakar da su. Sai ya ce kuma wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun, zuwa ƙarshen kissa. To ai kafin wannan al'ummar ta ‘ya'yan Adamu akwai al'ummu da aka yi barna ne aikinsu, Allah ya halakar da su. To shine har abin da ya faru ya faru da Annabi Adamu, sai aka ce to ya sauka daga aljanna. Wasu masu wasu aƙidu sai suke cewa waccan aljanna da aka saukar da babanmu Annabi Adam daban da aljannar da za mu je mu shiga gobe alƙiyama. Sai malam ya ce a'a, wahiyar lati, ita ce dai wannan wanda aka saukar da Annabi Adamu babanmu, ita ce wacce za mu je mu shige ta insha Allah. Wahiyar lati, ita ce wannan wanda a baɗa minha Adama, aka saukar da Annabi Adam nabiyahu annabinsa wa khalifatahu kuma kalifarsa ila ardihi zuwa ga ƙasarsa, bima sabaƙa domin abin da ya rigaya fi sabiqi ilmihi cikin rigayen ilimin Ubangiji. Allah dama ya san Annabi Adam da Nana Hawwa'u, Iblis zai ziga su su ci wannan itaciya kuma a saukar da su. To dama an shirya mu za mu zo duniya ai. Mai aiki ya yi aiki ya koma asalin gidan babansa, aiki mai kyau kenan. Wanda kuma ya aiki mara kyau shikenan a ƙaddara masa tafiya wuta. To saboda haka cikin ilimin Allah dama Allah ya san Annabi Adam zai ci wannan itaciya. Wa khalaqan nara, Ubangiji ya halicci wuta, fa a'addaha sai ya tanade ta ita ma dara khuludin, gidan dawwama liman kafara bihi ga wanda ya kafirce wa Ubangiji, wa alhada fi ayatihi yayi tsaurin kai cikin ayoyin Ubangiji, wa kutubihi haka nan yayi tsaurin kai daga littattafan da Ubangiji ya saukar, wa rusulihi da wanda yayi tsaurin kai cikin manzannin Allah, wa ja'alahum sai ya sanya su su ‘yan wuta mahajubi na abin tsarewa an ru'uyatihi ga barin ganinsa. A to dama yanzu muka karanta lillazina ahsanul husna wa ziyada, sannan wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. To saboda haka su sai aka tsare musu wannan ganin, sai dai gani na jalala a lokacin da kowa yake a firgice kan za su gan shi, amma gani ne ba na daɗi ba. To shine waje alahum, sai Ubangiji ya sanya su masu wannan tsaurin kai ɗin mahajubina, Abin tsarewa, an sha makance su, an ru'yatihi, ga barin ganin Ubangiji jalla jalaluhu. Wa anna Allah, lalle Allah tabaraka, wanda alherinsa ya yawaita, wa ta'ala, maɗaukakin sarki, ya ji'u yawmal qiyamati, ikonsa zai zo ranar tashin alƙiyama, wal malaku saffan saffan, da kuma mala'iku safu safu, li ardil umami, domin bujiro da al'ummu, wa hisabiha, da kuma yi mata hisabi. An riga da an tashi daga kabari, an kora mutane, an je an taru a filin da za a yi taron alkiyama. Filin yana nan a duniya, idan ka gani za ka ce mutanen Borno ma ba zai ishe su ba. Amma kuma su ne filin ne za a tara tun da aka halicci duniya, mutum da aljan. Za a zo a taru a wannan gurin. Sannan idan aka taru, sai Allah ya saukar da mala'iku na sama ta ɗaya, sai su kewaye mu gaba ɗaya. Idan suka kewaye mu, sai Allah ya saukar da mala'ikun sama ta biyu, su kuma su kewaye su, sun ninka su biyu. Sai Allah ya saukar da mala'ikun sama ta uku, sai su zama kewaye na uku. Wannan fa duk mu muna tsakiya. Haka Allah ya riƙa saukar da wannan mala'iku har sai an yi zagaye bakwai, na saman bakwai su sauka sai su zagaye, ya zama zobanya bakwai. Babu gurin gudu, sai kuma yin hisabi. Wa uqubatiha, da kuma yi mata uquba, wa sawabiha, da ba ta lada. Wa tuda'ul mawazinu, ana ajiye abun awu, liwazani a amalil ibadi, domin auna ayyukan bayi. Allah yana gaya mana wal wazanu yawma izin alhaqqu, sannan wa nada'ul mawazin alqista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Saboda haka an riga da an gama zagaye mutum da aljani, sai kuma hisabi. Faman saqulat mawazinuhu, duk wanda ma'auninsa yayi nauyi, fa ula'ika humul muflihuna, wannan su ne masu samun babban rabo. Wa yutawna sahaifahum, za a ba su takaddun ayyuka, bi a amalihim, ma'ana takaddun na ayyukansu. Akwai wanda za a bashi a hannun dama, akwai wanda kuma za a bashi a hannun hagu. Hannun hagun ma sai an buga ƙirjinsa ya huda, hannun ya fita ta baya, sannan tukunna a basu. Allah ya sawwaƙe mana, ya tsare mu daga irin wanda za a basu ta hannun hagu. Allah ka sa muna daga cikin wanda za mu ma ƙetare duk abin da ake yin ba mu san mun ƙetare ba, sai mun je ƙofar aljanna muke tambayar ina abu kaza, a ce ai an wuce shi. Faman utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda aka bashi littafinsa ta hannun dama, fasawfa yuhasabu hisaban yasiran, da sannu za a yi masa hisabi, hisabi mai sauƙi. Wa man utiya kitabahu wara'a zahrihi, duk wanda aka bashi littafinsa ta bayan bayansa, fa ula'ika yaslawna sa'ira, wannan su ne za su ƙonu, za a ƙona su da wuta mai zafi. Wa anna sirata haqqun, lalle siraɗi gaskiya ne, yajuzuhul ibadu, bayi za su ƙetare shi, bi ƙadari a amalihim, gwargwadon ayyukansu, gwargwadon ayyuka. Sannan kuma siraɗin nan a cikin duhu ne, ƙasansa kuma kadarko ne na wutar jahannama. Sannan yana da guraren tambaya. Sannan idan ya tashi zai yi sama, tudu ne, in an gama hawa kuma za a je a yi gangara. Akwai kuma ƙugiyoyi da suke yawo. Idan mutum yana da laifuka, idan suka kama hannunsa, sai hannun nan ya gutsire, sai wutar jahannama. Yadda dai kaga motoci suke gudu a duniya, wata ta zo ta wuce wata, wata ta zo ta wuce wata, haka ake tsallake siraɗi. Sannan kuma gwargwadon ayyukanka, gwargwadon hasken da za ka gani a cikin wannan duhu. Sannan siraɗin nan Muka ce ya fi reza kaifi, siririntinsa kuma bai kai gashi ba, ta kansa kuma za a tsallake, ga wutar jahannama a ƙarƙashinsa, wasu su faɗa, wani da gudun ƙato, wani da tafiya, wani a hankali, wani da jan gindi, haka dai. A fanajuna suna tsere-tsere, mutafawituna suna masu wuce juna, fi sur'atin najati a cikin gaggawar tsira, alaihi a gare shi, min nari jahannama, kuma yana kan wutar jahannama. Wa qaumun, akwai wasu mutane, aw baqat hum fiha a amaluhum, ayyukansu sun halakar da su, ma'ana sun jefa su cikin wutar jahannama. Sai mu kwana a nan kuma sai sati in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.